Billahi samiul alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna da ci gaba ne a cikin shirinmu na Asma'ul Husna. A shirin da muke ɗauko muku sunayen Allah 100 ba ɗaya, muke ɗaukan kowane suna mu yi bayani akan fa'idoji da asrar da ke ciki da irin buƙatan da ya kamata ka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan sunaye ka roƙi Allah domin cimma wannan buƙata, domin roƙon Allah akan ya biya maka wannan buƙata. A yau za mu tashi a cikin wato sirrin wannan suna na Allah Alhalimu. Wannan Alhalim yana zo da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, don haka yana da asrar mai yawa. Daga cikin wato sirri da fa'ida na wannan suna shi ne, idan mutum na yawan fushi, duk mutumin da yake yawan fushi da yawan faɗa, wanda kun ga wannan yana cutar da zamantakewa, yana ma mutum illa sosai, yana hana wasu iya zama da mata idan maza ne, sannan yana hana mace zaman aure. Ma'ana dai abin da nake so in ce a taƙaice, illan yawan fushi da saurin fushi da yawan rigima yana da illa sosai da zai iya haddasa ma ɗan adam a rayuwansa. To wanda yake son ya rabu da wato wannan yawan fushi da yake yi da zai iya kai shi ga ya yi abin da ba daidai ba, wani zai iya kai ka ma life in prison saboda ka je ka yi fushi ka aikata abin da ya saɓa ma doka, ko ka je ka yi kisan kai ko wani abu. To ka ga illa ne kenan, dole ya kamata mutum in ya lura yana da yawan fushi ya ɗauki matakin magance wannan matsala. To wanda yake son ya magance matsalar rashin fushi, ya riƙa zikirin sunan Allah ya Halimu ƙafa 100 kowane rana, kulli yaumin, kullum ka yi ta yi, bai da yawa, kwata-kwata ba zai ɗauke ka minti 10 ba. Ka yi zikirin Allah ya Halimu, ya Halimu, ya Halimu, ya Halimu, ka gama ka ce ya Allah, wannan yawan fushi da nake da rigingimu da kaza, Allah ina son ka yaye man shi, Allah ka sauƙaƙa man. To da izinin Allah idan ka yi haka za ka yi nasara akan wannan yawan fushi da kake yi. Sai ga wanda yake fama da rashin lafiya ko yake da wani mara lafiya, zai iya mai zikirin sunan Allah ya Halim. Amma ya ake? Shi ne mutum zai karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Bayan ka yi karatun Fatiha ƙafa ɗaya, sai ka yi zikirin sunan Allah ya Halim ƙafa 11. Sai ka roƙi Allah akan ya baka lafiya idan kai ne, in wani naka ne ka roƙi Allah, Allah ya ba shi lafiya. Za ka yi ta yin haka da izinin Allah, in dai kana yi, to wannan mara lafiyan zai samu lafiya. A ƙarshe, mu sani shi addu'a yana ƙara kusantar da bawa ne da mahaliccinsa. Kuma addu'a ana son ka riƙa yi da yaƙini ne da ƙanƙantar da kai. Saboda haka addu'a ka ɗauka ibada ne, ka ɗauka wani hanya ne da kake samun wato communication, kake samun wato kusanci, kake samun ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka komai za ka yi ko meye, ko da kana da mara lafiya yana shan magani, to ka haɗa da addu'a. Duk abin da kake nema, ka nemi taimakon Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara a rayuwarmu, ya kare mu daga sharrukan maƙiya. Abin da maƙiya suka sa mu a gaba na rarraba kawukanmu, musamman a arewacin Najeriya, su haɗa wa'yancan da wa'yancan faɗa, da kuma ƙasa da ƙasa, kamar rigingimu tsakanin da ake son a ƙulla da rashin zaman lafiya tsakanin maƙwabtanmu, tsakanin Najeriya da Nijar. Allah ka kashe wannan wuta. Wa'inda suke ɗaukan ɗawainiyan ta'addanci da rikici a ƙasashen musulmai duk inda suke, muna roƙonka ya Allah da wanda ka fi so. Muna kamun ƙafa da kyawawan sunayenka, muna roƙonka da bawanka da ka fi so, shi ne manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka tarwatsa su, Allah ka rusa shirinsu, Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka. Masoya manzon Allah, ku biyo mu ne a comment section da rubuta amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.